Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. To fa, na riga da dai na bayyana na ce labaran Kannywood kuma a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Amma dai duk da hakan dai zan an da wannan kacici kacici a gare ku. Ga wani matashin yaro da kayan makaranta. Haka zalika dai ga dukkan alamu shekarun shi ba za su zarta 12 ba dai ko kuma dai irin dai 13 haka. Amma dai ni dai ya mun kama da wani, amma dai ban san wane ne ba. Shin wannan matashi wane ne? Haka zalika kuma a wani adadin shekaru matashin ya ɗauki wannan hoton? Kuma dai bayan dai wannan hoton ta yaya aka yi aka ɗora shi a shafin Instagram ko Twitter? Ku gaya mana a shafin sa ne ko kuma a shafin wani ne na makusanci a gare shi. Gashi nan dai matashin yaro ne ga dukkan alamu dai gashi nan dai a cikin makaranta ne kuma sanye da kayan makaranta. Mun ƙalubalance ku akan ku gaya mana sunan wannan jarumi ko kuma mawaƙi ne ma dai ni ma dai ban sani ba. Ku bayyana mana sunan shi da kuma takamaimai aikin shi a halin yanzu. Shin a wace masana'anta yake a duniya? Kannywood ne, Nollywood ne, Bollywood ne ko kuma Hollywood ne ko kuma dai zan ce maka Tollywood ne? Kada dai ku manta dai ku gaya mana, ku yi sharhi a ƙasan wannan bidiyon, ku rubuta mana shin wane ne wannan matashin yaro wanda shekarun shi ba su haura 13 ko kuma 12 ba. Haka zalika dai kuma ga dukkan alamu hoton zai ɗauki tsawon shekaru 10 zuwa 15 da ɗaukar shi. Da haka ku bayyana mana shin wannan wani matashi ne. Haka zalika kuma a halin yanzu wace harka yake yi, waƙa yake ko kuma harkar fim yake yi? Ku rubuta mana sharhi a ƙasan wannan bidiyon. Haka zalika kuma kada ku manta ga sabbi a wannan tashar tamu ta AMD TV Hausa, ku danna subscribe kana kuma ku latsa ƙararrawa. Haka zalika dai kada ku manta ku yi sharhi ku gaya mana domin jin wannan wani matashi ne a lokacin yana makaranta, wanda wannan hoton nashi bai zarta shekaru 12 zuwa 15 ba. Kada ku manta ku danna subscribe kana kuma ku latsa ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ci.